Ya ce makaho bai san ana ganinsa ba sai an zungure shi. Jigajigan hamayya a jam'iyyar ADC Najeriya sun gudanar da zanga-zangar lumana zuwa shalkwatar INEC domin tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, suna masu gaya wa duniya cewar bayan kasancewarsu masu wayo kuma an koya musu naki.
Kuma ba mu barkan titi ba har sai wannan abubuwan da muka sa a gaba sun tabbata, domin dai Najeriya ta kowa ce, kuma wannan hukuma hukuma ce da aka kafa domin ta yi wa Najeriya aiki, ba domin ta yi wa gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu aiki ba.
Saboda haka yanzu wannan yaron wanda bai isa ba, bai tafasa ba zai ƙone, yana gaya mutane manyan 'yan siyasa baƙaƙen maganganu, to zai gane shayi ruwa ne.
Sai dai gabar da masu hamayyar ke wannan koken rashin adalci, an jiyo tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido yana faɗin cewa daidai ne abin da gwamnatin APC ke yi musu na ƙamshin mutuwa, domin su ma Atiku, Obi da Kwankwason ba masu kishin talakan ƙasa ba ne, illa dai 'yan gudun hijira irin na siyasa.
Kowa ya faɗa in ma me an ce ɗana gudun EFCC ne ko dan ne ɓarawo ne ko dan me duk a faɗa, amma dai magana shi ne Sule ya san waye Sule.
Da abin da muke ta faɗa ya tabbata. Yanzu mutane in ji suke, yanzu sun gani kuru-kuru kamar Sule da yake da tarihi da a siyasa, amma yau Sule ya zama karan farautar Wike.
Duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Babu jam'iyyar da babu tantagaryar nagari, babu jam'iyyar da babu tantagaryar lalatacce.
Kwanaki 13 da saukar Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo daga kujerar mataimakin gwamnan Kano, har yanzu ana turmin danya, abin ya ƙi ga macuri, wai buzuzu ya samu ɗanyen kashi, biyo bayan rashin fahimta tsakanin 'yan tsohuwar APC da aka ce su sulhunta a tsakaninsu.
Saboda rashin iya mulki da kuma rashin sanin yadda makamar aiki take, ya kasa naɗa wanda zai gaji wannan kujera ta mataimakin gwamnan jihar Kano, sai dambarwa ake ta yi.
Don haka muke kira da gwamnan Kano, idan ka sake ka hana Murtala Galadima Garo ka ci amanarsa, to wallahi tallahi kafin ƙarfe 10 na dare mun tima ka da ƙasa.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Manyan jagororin hamayya a Najeriya sun gudanar da wata zanga-zangar lumana a siyasance, inda suka yi kira ga mahukunta da ƙungiyoyin ƙasashen duniya da suke kare demokuraɗiyya da shugabanci da su mayar da hankali ga al'amuran da ke faruwa a Najeriya na neman yi wa demokuraɗiyyar kisan mummuki. Daga cikin jagororin da suka halarci wannan tattaki zuwa shalkwatar hukumar zaɓe ta ƙasa INEC akwai tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da kuma tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso. Rahotanni sun nuna cewa jagororin sun haɗu da dubban magoya bayansu a wannan zanga-zanga, inda suka jaddada buƙatar kare cibiyoyin demokuraɗiyya daga duk wani tasiri na siyasa ko katsalandan ko kuma ma nuna ƙarfin iko tare da take haƙƙin 'yan ƙasa. Sun kuma yi kira ga shugabanni da hukumomin ƙasa da su tabbatar da cewa tsarin mulki da dokoki suna aiki yadda ya kamata tare da fifita muradun al'umma gaba da duk wata buƙata ta siyasa. Masu jagorantar zanga-zangar sun ce Najeriya na buƙatar shugabanci na gaskiya da adalci wanda zai mayar da hankali kan walwalar jama'a da bunƙasar tattalin arziki, ba wai shugabancin da zai lalata haɗin kan ƙasa da haifar da mummunar ɗabi'a ta wariya da fifita wani yanki ba, tare kuma da ɗabbaka mulkin kama karya. A don haka dole ne Tinubu must go. Alhaji Faisal Kabir shine kakakin jam'iyyar ta ADC mai magana da harshen Hausa, ya yi wa shirin Baje Haja ƙarin haske kan bukatunsu ga al'ummar duniya da mahukunta.
Domin mu tabbatar da ce musu dolen dole su dawo da sunayen David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa, domin kotu bata ce cire sunan shi ba. Wannan yasa muka hau kan titi, kuma ba mu bar kan titi ba har sai wannan abubuwan da muka sa a gaba sun tabbata da yardar Ubangiji. Domin dai Najeriya ta kowa ce, na wannan hukuma hukuma ce da aka kafa domin ta yi wa Najeriya aiki, ba domin ta yi wa gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu aiki ba. Da haka mu da sauran 'yan Najeriya mun tsaya akan wannan abun ba dare ba rana har sai adalci ya tabbata da yardar Ubangiji. Kuma muna kira da a gaggauta cire shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya domin ba zai iya kowa adalci ba.
Alhaji Faisal Kabir kenan, kakakin jam'iyyar ADC na ƙasa mai magana da harshen Hausa. Masu lura da al'amuran siyasa dai na ganin cewa haɗuwar irin waɗannan manyan jigajigan adawa na iya ƙara tasiri da kuma zafafa siyasar ƙasa gabar da ake tunkarar babban zaɓen shekarar 2027. Kamar dai yadda kuka ji, lamarin siyasar kwanakin nan ya ƙara zafafa ne sakamakon matakin da hukumar zaɓe INEC ta ɗauka na cire sunayen shugabannin ADC ɗin daga shafinta saboda wancan rikici na shugabanci da ya janyo har Nafi'u Bala Gombe ya shigar da ƙara yana zargin cewa an ƙaƙaba wannan shugabanci ne na David Mark ba tare da sahalewar kowa da kowa cikin mambobin kwamitin zartarwar jam'iyyar ba. Kamar yadda kuka ji a shirinmu da ya gabata, a dalilin hakan ne shi kansa madugun Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya nemi shiga tsakani ta hanyar gayyato Honorable Nafi'u Gombe domin su tattauna, amma daga ƙarshe ya watsa masa ƙasa a gari yana mai cewa bai ga dalilin tattaunawa da Kwankwason ba kan batun jam'iyya, saboda shi Kwankwason ba halartaccen ɗan jam'iyyar ADC ba ne. Maganganun da ya yi bayan kin amsa gayyatar ta Kwankwaso, kamar yadda kuka ji, sun yamutsa hazo, kuma wasu mutanen ƙasa ma sun fusata tare da haska masa cewa muddin bai shiga taitayinsa ba to zai yi lalacewar tururuwa. Ko da wasu kalamai da Alhaji Shehu Yusuf Kura ya aike wa shirin Baje Haja, ya ce akwai mamaki da tausayi a ce an sayi matashi ɗan ƙaramin yaro irin Nafi'u Bala Gombe yana yi wa manya rashin kunya, wanda a nasa hasashen idan tukunya ta yi bori kanta za ta ɓata.
Kuma duk mutumin da yake girmama iyayensa, ya san darajar iyayensa, iyayensa za su gaya masa magana su ya ji. To ko ya kamata in mahaifin wani ko idan iyayen wasu sun gaya masa magana ya ji. Ko Bello Turji, wanda duk duniya take wa Allah wadai saboda abubuwan da yake aikatawa, Bello Turji ina jin maganar mahaifinsa, ina jin maganar gwaggwansa, ina jin maganar ya gwalgwal ɗinsa, ina jin maganar ya findansa, ina jin maganar kawunsa da babbansa. Amma a ce ɗan Fulani yaro daga Gombe, ba wani ilimi, ba wata tarbiyya, yana zagin shugabannin ƙasar nan, yana gaya musu baƙaƙen maganganu saboda kawai APC ta ba shi kuɗi, ta ba shi gida a Abuja da Kaduna, an ba shi biliyan 5 kamar inda ake faɗa domin ya wargaza jam'iyyar ADC. To ni ba magana nake da yawun Kwankwaso ba, ni ba na yin magana da yawun Kwankwaso, amma ko ba a gwada ba, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Saboda haka wannan yaro zai gane shayi ruwa ne. Kuma ADC na tabbatar shugabanninta a tsaye suke, za su kare hakkinsu a kotu, za su kare hakkinsu a gurin mutane. Kuma kira da nake ga 'yan Najeriya, demokuraɗiyya da 'yanci ba wanda yake miƙo maka shi cikin ruwan sanyi. Duk inda kaga an yi gwagwarmaya, an yi, an hau sama, an hau ƙasa, 'yanci ake nema. Abinda jam'iyyar NEPU ta yi kenan. Da can sai 'ya'yan sarakuna da mutanensu ne suke tsayawa zaɓe su tafi majalisa a Kaduna ko a Legas su je su yi dokokin da ba su shafi talakawa ba. NEPU ta ce a'a, dole a ba talaka 'yanci. Aka ringa kama talakawa ana ɗaurewa, wasu ana kashewa, wasu suka bar garuruwansu domin neman 'yanci. Daga ƙarshe aka zo aka yi PRP, gyauran NEPU, ta tabbatar da ci gaban talaka, ta tsayar da 'ya'yan talakawa suka tsaya zaɓe, suka zama gwamnoni, suka zama 'yan majalisa. Allah ya taimaki NEPU da PRP suka cimma nasarar da suka tsara ta 'yantar da talaka. Dacen talaka sai a zo gidansa ya yi amarya, dagaci ko hakimi ya zo gidansa a yi masa wulaƙanci da matarsa, a biya jangali, a biya haraji, a biya kuɗaɗe na rashin hankali, kamar dai inda ake yi yanzu a ƙarƙashin wannan dokar zaɓen. Duk fa NEPU da PRP sun hana wannan a Kano, yau gashi APC ta dawo da su. Saboda haka 'yan Najeriya ku gane, babu wanda zai kwatan muku 'yanci in ba ku ba. Da Atiku da Kwankwaso da Obi da Amaechi da Tambuwal da waye, duk ba su isa su kwatan muku 'yanci ba. Ku ne za ku tashi ku kwaci 'yancin kanku. Kuma an tambayi Malam Aminu Kano, me ka koya wa talaka a shekara 50 da kai kana gwagwarmayar siyasa? Malam ya ce na koya masa ya ce naƙi.
Na ƙi zalunci, na ƙi cuta, na ƙi rashin gaskiya, na ƙi kaza, na ƙi duk wasu miyagun halaye da shugabanni suke. Talaka ya bijirewa wannan har ya sami 'yancinsa. Saboda haka yanzu wannan yaron wanda bai isa ba, bai tafasa ba zai ƙone, yana gaya wa mutane manyan 'yan siyasa baƙaƙen maganganu, to zai gane shayi ruwa ne.
Alhaji Shehu Yusuf Kura kenan, jigon siyasa a arewacin Najeriya. Sai dai kuma gabar da yake waɗannan kalamai sai aka jiyo tsohon gwamnan Jigawa Alhaji Sule Lamido yana bayyana cewa ai abin da ya samu jam'iyyar ADC din ba wani abin damuwa ba ne, domin su ma waɗanda suka tattara a cikinta ba don kishin makomar talaka suke yin haɗakar ba. A rawaito Sule Lamido yana bayyana Peter Obi, Atiku Abubakar da Rabi'u Kwankwaso a matsayin 'yan gudun hijira na siyasa waɗanda ta ƙarewa. A dalilin hakan kuma ya goyi bayan INEC kan wannan mataki da ta ɗauka dangane da wannan rikicin shugabanci da ke damun jam'iyyar ta ADC.
Me laifi idan abin hamayya ya ne bai gallaza maka, me laifinsa? Kai ma sai ka tsaka kai zama. Saboda ka babu wannan abun nan shine saboda an koma an riga an gama firgita. Ba maganar ra'ayi, ba maganar ƙasa, ba maganar biyan buƙata, sai dai kawai buri. Amma magana shine ya zaka ci dama abun hamayya ya ƙyale ka? Ai sai ka shirya dama ai ko. Saboda ka aikin hamayya shine ya kira abun hamayya, shine aikin sa. Ba ruwa na wallahi, ni na a PDP na kuma kowa ya sai faɗa in ma me an ce dan na gudun EFCC ne ko dan ne barawo ne ko dan me duk a faɗa. Amma dai magana shine Sule ya san waye Sule.
Waɗannan kalamai na Sule Lamido, matsayinsa na jigon hamayya a yankin Arewa, sun fusata da dama daga cikin 'yan siyasar yankin waɗanda suke fatan a fito daga ƙangin bauta. To amma a kalaman Babawo Kazaure, jin hakan daga bakin tsohon gwamna Sule Lamido bai zo masa da mamaki ba, domin tsoron ɗauri ya sanya shi yake wannan sambatu marar ma'ana, kuma dai abin kunya ya ƙare a wajen Sule Lamido tunda har ya zaɓi zama yaron Wike a jam'iyyar PDP.
Da abin da muke ta faɗa ya tabbata yanzu, mutane in ji suke yanzu sun gani kuru-kuru kamar Sule da yake da tarihi da a siyasa, amma yau Sule ya zama karan farautar Wike.
Wai me yasa za ku fassara haka? Ba za ku bayyana shi a matsayin ɗan dimokuraɗiyya ba?
Karan farauta ne na su Tinubu, ai na sha faɗa, kwangila ya karɓa, ya ƙara karɓa, ya ƙara karɓa. A'a, yanzu ma ina gaya masa abin da ya karɓa, wallahi Sule Lamido ka bani nawa, in kuma baka bani ba wallahi zan tona ma asiri.
Kamar yaya baka
To ai shi ya saba karɓa ka karɓe. To yanzu in banda Sule Lamido me zai zo ga talakawan Najeriya?
Wai mai Sule Lamido yau ba?
Yanzu Sule wanda yake kirayi wai shine jagoran talakawa, mai goyon bayan talaka ne duk halin da ake ciki na yunwa, na kisa, tsaro ya lalace, amma wai Sule ne yanzu yake cewa wai Tinubu zai yi. Ya za ka ce mini wannan shi Sule ba a karan farauta ba ne ba? Wallahi Sule.
Amma idan da gaske ne abin da kake faɗa, to ba APC ma zai shiga ba gaba ɗaya, inda a ce abin da kake faɗa gaskiya ne.
A wannan ai to ni ne bambancin PDP tsagen Wike da APC?
To ai da mun ba wani tsagi a PDP in ba Wike ba.
To ai shine na gaya ma, ya ai Sule ya ji kunya wallahi. Sule ni in ni ne shi wallahi retire zan, masallaci zan shiga mai ta kuka yau abin mamaki. To ina gaya masu ga ka ga talakawa nan yau wai Sule ne yake goyon bayan gwamnatin zalunci. Ka duba yadda ake.
Ka daina cewa fa yana goyon bayan
ta. Yana goyon bayan mai mutum da ya ce Tinubu zai ci zaɓe, ba wani shugaba da ya sai kada Tinubu. Ai Sule Lamido.
Ai hasashe ne na masana.
Ina gaya Sule Lamido ya hirya sa hular kwano. In dai arewacin Najeriya zai zo ce zai tallar Tinubu, to da kuma wannan ya tabbata Sule ya zama tururuwa ta siyasa, ya fara farka fiki. Ai Sule ya lalace a siyasa.
Matashi Babawo Kazaure kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. To amma daga cikin jigajigan siyasar Arewa, idan ba a manta ba, a baya-bayan nan shi ma tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau an bayyana ficewarsa daga PDP, kuma ana hasashen babu inda zai dirga sai jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, biyo bayan ganawar da ya yi da shugaban ƙasa da kuma gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf. To amma wannan hasashe na tsallakawarsa APC ya fara janyo cece kuce da takaddama mai zafi. Wasu na ganin samsam malamin tsohon gwamnan bai dace da APC ba, ganin yadda ta lalata wannan ƙasa. A yayin da wasu kuma ke cewa gyaran masai sai an shiga daga ciki, samun irin su Shekarau ɗin a APC zai iya zama waraka game da wasu matsaloli da suka dabaibaita, musamman ganin cewa da shi aka yanke wa jam'iyyar cibiya. Hatta a wata tattaunawar baya-bayan nan da DCL ta yi da Shekarau, ya tabbatar da cewa dukkanin jam'iyyun nan fa babu wacce babu na banza kuma babu mutanen kirki.
Ni ina faɗa ma a fili cewa duk wasu ɗaya ubansu ɗaya. Babu jam'iyyar da babu tantagariyar nagari, babu jam'iyyar da babu tantagariyar lalatacce. Duk inda ka tsinci kanka, abubuwa biyu za su yi maka jagora.
Da wane irin mutane kake mu'amala a cikin jam'iyyar, na ƙwaran ne ko lalatattu ne?
Tuni ma dai tawagar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Nentawe suka zo har jihar Kano gidan tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau domin ƙarasa tattaunawar sauyin shekar Sardaunan Kanan zuwa jam'iyyarsu. Kuma rahotanni sun ce aikin gama ya riga ya gama, inda bakin ya karkata nan ne yawon zai zuba nan da 'yan kwanaki masu zuwa. To wannan kenan. Su kuwa masoyan tsohon mataimakin gwamnan Kano kuma tsohon minista ATM Gwarzo da suke kiransa ya fito takarar sanatan Kano ta Arewa, kwamitin su ya zauna tare da fayyace matsayarsa, kuma tuni kira ya isa ga shi ruwa baba, yanzu jira ake yi kurum ya yanke hukunci, kamar yadda shugaban kwamitin Bashir Hayatu Jantile ke shaidawa duniya.
To cikin hukuncin Allah, jiya an yi taro na 'yan Kano ta Arewa zalla, wanda kuma ƙananan hukumomin nan guda 13 da suke Kano ta Arewa sun samu halatta ga baki ɗayansu, wanda a kowace lokacin gama an ɗauko aƙalla mutum 20, wanda lokacin ɗin ta haɗa da Gwarzo, Kabo, Shanono, Bagwai, Gari, Tsanyawa, Bici, Rimin Gado, Tofa, Dawakin Tofa, Ɗanbatta, Makoɗi da Gabasawa, duk kuma sun samu halatta. Aƙalla an ɗauko mutane 20 20 a ciki, sannan kuma an ɗauko masoya waɗanda suke ɓangarori daban-daban irinmu wanda za su iya ba da shawara da kuma muka kawo wannan tunani. Kowace local government ta tashi, local government by local government, tun ɗaya guda 13 nan, kowace ta faɗi matsayinsa a ƙarshen jagorancin Injiniya Magaji Lambu, wanda shine shugaban wannan kwamiti da aka kafa na tuntuɓa. To kowace local government ta tashi ta yi afamin, ta tabbatar ta goyi baya, an yi kira gare shi cewa takarar nan ta sanata na Kano ta Arewa, mai girma Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ya fito ya yi takarar nan don ceci al'umma a matsayinsa na wanda babu wani mahaluki yanzu a jihar Kano da ike da grassroots history na siyasa irinsa. Ya yi shugaban karamar hukuma sau 5, ya yi mai ba gwamna shawara akan harkoki na musamman, ya yi kwamishinan ruwa, ya yi mataimakin gwamna, ya yi kuma minista. To fito ya ceci al'umma Kano ta Arewa. Kowace local government ta tashi ta yi wannan kira cewa sun goyi baya, sun amince, kuma lallai lallai ya ansa kira akan wannan. To da yardar Allah, cikin hukuncin Allah, idan Allah ya kai mu ranar Asabar ɗin nan mai zuwa, mai girma tsohon mataimakin gwamna Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo zai yi hira da 'yan jaridu ya faɗi matsayinsa cewa ya karɓi wannan kira zai takara ko kuma aka san haka.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, jigon siyasa a Kano. Duka dai a kanan kwanaki 13 bayan saukar mataimakin gwamna Aminu Abdulsalam Gwarzo, har yanzu ana ta balahira da ɗauki ba daɗi tsakanin masu ruwa da tsaki dangane da tabbatar da wanda zai zama sabon mataimakin gwamna. A wasu kalamai da shugaban Kwankwasiyya na Kano ya yi, wato Honorable Musa Gambo Hamisu Ɗan Zaki, wannan jinkiri alama ce ta rashin iya siddi da kuma rashin sanin makamar aiki ta mai girma gwamna.
Saboda rashin iya mulki da kuma rashin ƙwarewa ta mulki da kuma rashin sanin yadda makamar aiki take, ya kasa naɗa wanda zai gaji wannan kujera ta mataimakin gwamnan jihar Kano, sai dambarwa ake ta yi. Maganar Kano First da ake faɗa a gwamnatin jihar Kano magana ce kawai ake yin ta ta fatar baki, amma ba magana ce da ta je zuci ba. Domin cewa idan ka kalli irin muhimmanci da kujerar mataimakin gwamnan jihar Kano take da shi, sai ka ga cewa ya aka kai tsawon wannan lokaci an kasa fitar da wanda zai gaji wannan kujera. Musamman ma yanzu kowa ya gani mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bar jihar Kano, ya yi tafiya sama da kwana 20 baya gari. Ran da aka yi bikin taro shi washe gari ya ƙara barin Kano ya ƙara tafiya. Kuma an kasa sanin ma a hannun wa ake barin jihar. Ba a san wa ake barwa jihar ba, ba a san wa yake gudanar da jihar ba, da shi da cabinet ɗin duka sun tattara sun tafi Abuja, sun je kullum ana maganar Kano First. Abin mamaki kuma shine su waɗanda ma ake tunanin a zo a bewa mataimakin gwamnan jihar Kano a yanzu waɗanda ake kawa, duk da cewa yau mun samu labari an bewa 'yan tsohuwar APC dama su je su sulhunta kansu domin kawo wanda zai gaji wannan kujera. Suna zargin da ana tunani za a kawo Murtala Sule Garo, wanda ita wannan gwamnati take zarginsa da kuɗaɗe da ya ci kimanin naira biliyan 84. To.
To ba mu sani ba ko gwamnati ta wanke shi daga wannan zargin da ake yi. Sannan bayan haka, su waɗanda suka haɗa baki da su suka ba shi gudunmawa, suka taimaki shi gwamna gurin canza jam'iyyarsa, gurin barin mai gidansa mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, suka taimake shi gurin wannan abubuwan, suka yi amana tare da su, suka kulla amana, to yau su ma ya ci amanar su, domin gashi yanzu hasashen ba da kujerar ya bar kan shi mai girma Speaker Right Honorable Jibril Falgore, ya bar kan Algon, ya bar kan duk wani mutum da ake tunani yake cikin tsohon tsarin Kwankwasiya, ya tafi kan 'yan Gandujiya. Dama dai dukansu yanzu sun riga sun zama 'yan Gandujiya.
Honorable Musa Gambo Hamisu Ɗanzaki kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya a jihar Kano. Shi kuwa tsohon shugaban ƙungiyar Gawuna Garo kuma sabon shugaban ƙungiyar magoya bayan jam'iyyar ADC a ƙasar Saudi Arabia, wato Zaharaddin Jakada, ya ce idan har gwamna Abba na son cikawa da imani na siyasa, to dole ne fa ya ɗauko Murtala Sule Garo ya bashi mataimaki.
Domin Murtala Galadima Garo ya fi kowa cancanta ya zama mataimakin gwamna, domin Murtala baya yaudara, Murtala baya ƙarya, Murtala ya san darajar masoyansa, Murtala ya san darajar magoya bayansa, Murtala ya san darajar 'yan jam'iyya. Don haka muke kira da gwamnan Kano, idan har kana so kan mu lallaka ka 2027 mu ɗima ka da ƙasa, ka tabbata ka ɗauko Murtala Galadima Garo ka danƙa mai wannan kujera ta mataimakin gwamna.
Zaharaddin Jakada, lissafin siyasa fa ya wuce yadda kuke kallo ko kuke tsammani. Baka jin gwamnati tana da nata hanzari da ya kamata ku yi mata uzuri, duk wanda aka samu a wannan gurbi a yi masa fatan alheri?
Ai dan uwa na Indiya, har ba su ɗauko Murtala Galadima Garo sun ba shi mataimakin gwamna ba, kafin ƙarfe 10 na dare jam'iyyar mu ta ADC mai albarka mun mulwula su taima su da ƙasa, domin Murtala Galadima Garo mutum ne mai structure a portfolio kalgamman a jihar Kano. Babu ɗan siyasa a jam'iyyar APC a yanzu da ya kai Murtala Galadima Garo structure, domin portfolio kalgamman babu inda aikin Murtala bai ratsa ba.
To idan haka ne, ina ka ajiye kiran da ka ringa yi masa a baya cewar ya tattara ya biyo mai gidanka jam'iyyar ADC?
Ai har yanzu muna kira da Murtala Galadima Garo cewa idan har sun ci amanarsa mutanen nan, to ya tattaro kayansa, ya tattaro al'ummarsa da mutanensa da dukkan wani mai son Murtala Galadima Garo su taho wajen amininsa, dan uwansa mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, domin amininsa ne, abokin shawararsa ne. Don haka muke kira da gwamnan Kano, idan ka sake ka hana Murtala Galadima Garo ka ci amanarsa, to wallahi tallahi kafin ƙarfe 10 na dare mun tima ka da ƙasa, mu jam'iyyar mu ta ADC mai albarka.
Matashi Zaharaddin Jakada kenan, shugaban ƙungiyar magoya bayan ADC a ƙasar Saudi Arabia. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awwal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminiya Hayatu Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.